To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kwaɗayi da Buri wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salma na ba mu labarin haɗuwarta da wani saurayi Muktar da yake son aurenta. Ta ce ni kan babu ruwana da kuɗinsa, fata na na bar gidan Hajiya, Muktar ya taimaka min da neman inda iyayena suke, babban burin na a rayuwa kenan a yanzu. Ta ce sai dai Hajiya na lura sam ba ta son mu'amala ta da Muktar. Musamman ta kira ni ta tambaye na alaƙa ta da shi, na ce Hajiya so na yake kuma aure na zai yi. Sannan ya ce zai taimaka min wajen neman min inda iyaye na suke. Muka ji Hajiya ta ɓata rai, wani irin zancen aure ne haka da gaggawa Salma, kada ma ki fara wannan gangancin yanzu. Ta ce na ɗan haɗa rai na ce to Hajiya zan ta zama ne a haka, ba zan yi aure ba kuma ba zan yi cigiyar iyayena ba. Sai ta ɗan sassauta fuska ta ce ba haka ba ne, ina ga dai bai kamata daga zuwan saki amince masa ba, ki bari lokaci ya ja ku fara fahimtar juna, ki bincike, an taɓa aure babu bincike ne? To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai na yi shiru, zancen ta fa na bisa turba. To sai dai wake gare ni da zai min wannan gatan? Babu, sai ko Hajiyar. Sai ban ƙi ta tata ba, na gaya wa Muktar yadda muka yi da Hajiya. Musamman ya zo ya same ta, amma sai Hajiya ta tubure ita ba zan yi aure a yanzu ba. Muktar ya zo ya gaya mun. Tun a lokacin na sha jinin jikina na ce da Muktar, to wace muka kama? Ya ce bari zan yi tunani zuwa nan da sati guda. Washe gari ranar da suka yi magana da Hajiya da yamma bayan an gama sai da abinci dab da magariba, Hajiya ta ce na shirya zan raka ta unguwa gidan wata jikar ta za ta dubo ta. Na ce to, na yi wanka ni ma na shirya cikin riga da siket ɗina da Muktar ya kawo mun, na fito ras. Hajiya ta kulle gida ana ta kira kiran sallah magariba. A daidaita sahu ta ɗauka drop har gidan da za mu je. Muka shiga, gidan na da nisa domin san babu gidaje a gurin sai tsilla-tsilla. Hajiya ta fito ta sallame shi, sai muka doshi wani ɗan madaidaicin gida da ke gefen gurin. A buɗe muka tarar da gidan. Sai na ji tana cewa, kai Hadiza da sakaci take, da magariban nan za ta bar gidanta a buɗe? Ba ta ma tsaron ɓarayi su shigo mata? Ni ma na taya ta da cewa gaskiya kan ba ta da tsoro, ni zama a irin nan gurin ma ai ba zan iya yin sa ni kaɗai ba. Hajiya ta ce da gaskiyar ki Salma, domin kuwa tsoro halal ne. Muka tusa kai falon gidan da sallama, shiru ba amsa ba. Muka ƙara shiru, sai Hajiya ta ce mu shiga dai. Falo ne madaidaici da kujeru da kafet har da kayan kallo, an kunna fitilar nan mai caji an ɗora ta akan talabijin ta haske ɗakin. Hajiya ta ce zauna Salma na kira ta, ina jin ko ta zaga ban ɗaki ne. Na zauna kan ɗaya daga cikin kujerun yayin da ita kuma Hajiya ta juya baya da sauri tana ƙwala kiran Hadiza, kina ina ne? Ina nan zaman jira har minti 10. Na yi shiru, na daina jiwo magana Hajiya. Sai gidan ya yi tsit, sai kuma tsoro ya kama ni. Na buɗe murya na ce Hajiya, Hajiya, shiru. Sai na miƙe da sauri zan fito. Kawai muka yi kicibit da shi ya fito daga cikin wata ƙofa, gabana yanke ya faɗi. Zuciyata ta hau bugawa, illahiran jikina ya ɗauki rawa. Na zara idanuwa waje ina kallon su cike da kaɗuwa. Alhaji Habib ne. A take na gano mugun kullun da Hajiya ta ƙulla mun, sai wani irin kuka ya ƙwace mun. Ina kukan na ce, ka yi wa girman Allah ka ruba min asiri Alhaji, ka ƙyale ni dan Allah. Ya saki wani murmushi yana shafa tumbin cikinsa ya ce, haƙuri kuma Salma, a yi zuciyata ba ta san wannan kalmar ba. A yau zan samu abin da na daɗe ina nema, abin da ya sanya har ki kamare ni saboda shi, abin da na yi tabbatar da kuɗi don na same shi. Na durƙushe a gurin jikina na kyarma, na shiga uku, kuka nake ina cewa Alhaji ka tuna Allah yana kallon ka, kada ka illata ni ka ɓata min rayuwa, don Allah ka ƙyale ni ka je ka nemi irinka, ni ba haka nake ba. Sai kawai gani ne ya kawo min wafta. Ban san da wani ƙarfi ya zo min ba, na yi azama na miƙe da sauri na yi hanyar fita waje.
Amma ina na makaro, ƙofar a kulle take gam. Na shiga zarya a tsakar gidan ina kururuwar kuka da ihu, sai dai na san babu mai jiyo ni a wannan dajin.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Lallai Hajiya mai abinci makira ce, ashe ta san abin da ta ƙulla min shi ya sanya ta lallaɓa ni kada na gudu. Ashe tuban mazuru ta yi, mugun halinta yana tare da ita. Ashe ita ba Allah a ranta, ƙarshe ta yaudaro ni ta kawo ni ga mutumin da zai tarwatsa min rayuwa. Na shiga wani irin kuka da nadamar zamana a gidanta. Ban yi aune ba, kawai sai ji na yi an sure ni gaba ɗaya an yi ciki da ni. Na fasa wata razananniyar ƙara ina zillo. Alhaji Habib ne ya ɗauke ni gaba ɗaya ya nufi ɗaki da ni. Ambaton sunan Allah kawai nake cikin zuciyata, ina karanta addu'o'in tsari. Bai dire ni a ko ina ba sai cikin ɗaki kan gado yana sheƙa dariya. Yarinya naki wasa ne, kina tunanin zan ƙyale ki ne? Ko kina tunanin Hajiya za ta sanya miki ido ne, alhali tana son kuɗi kuma ina wadata ta da su. Tun farko ke ma da a ce kin hutar da kanki kin amince da bata kai mu da haka ba. Da cikin jin daɗi za a ringa yin komai, ni kuma ina jiƙa ki da abin duniya, amma a yanzu da kika bijire to ai ga ki a gabana. A yanzu zan yi abin da nake so da ke ta tsiya ko ta arziki. Muryata ko fita ba ta yi sosai na ce da sanin Allah kuma yana kallon ka, ƙazamin burinka ba zai cika a kaina ba, kai da hajiyar mugaye azzalumai. Sai na roshi da kuka ina cewa Allah ka kawo min agaji. Sai Alhaji Habibu ya duro gadon da ƙarfin tsiya yake shirin cire min kaya. Muka kuwa shiga artabu. Ban taɓa sanin ina da ƙarfi ba sai a wannan lokacin, domin duk yadda ya so ya cire ya kasa. Mu faɗi mu tashi har ya fara jigata. Sai kawai ya wanke ni da wani mahaukacin mari wanda ya gigita ni. Ni ma ban san sanda na sanya ƙafata ba, na hankaɗa shi da ƙarfin gaske cikin kuma zafi. Ya kuwa kifa. Na yi azama na miƙe a firgici na yo waje. Cikin sa'a na ji na take makulli a ƙasan daddumar da ke falon. Na yi saurin ɗagawa na ɗauko. Da gudu na fito na sanya na buɗe ƙofar na atta da gudun gaske. Gudu nake ina haki da mai da numfashi, hankali na san baya jikina, ƙafata babu takalmi, kaina ba ɗan kwali. Na yi tafiya mai nisan gaske sannan na fito babban titi. Zan tsallaka da gudu ban lura ba kawai wani mai mashin ɗin acaɓa ya taho da gudu ya banke ni, aiko na yi warwas a ƙasa. Inda Allah ya kiyaye ma ya yi saurin taka birki da ta kaina zai bi. Mai mashin ɗin ya yi saurin tsayawa, mutane tuni an fara taruwa duk da duhun daren. Ni ma saurin sake miƙewa na yi. Sam ban damu da buguwar da na yi ba, a firgice nake, gani nake Alhaji Habib zai biyo bayana. Ji na kawai an ce subhanallahi. Salma ke ce a haka da dare nan? Na juyo da sauri. Sai muka ido biyu da Muktar, na rushe da kuka ina cewa ni ce Muktar. Ya ƙaraso da sauri ya riƙe ni. To ganin cewa a rikice nake ya ce natsu Salma, daga ina kike haka babu takalmi ba ɗan kwali a kanki? Ni dai kuka kawai nake, sai ce kinga hawo babur mu bar gurin nan, mutane sun fara taruwa. Ya tashi babur Babu musu na haye, ya ja muka tafi. Tafiya muke yi ina kuka tare da sauƙi wata irin na nauyar ajiyar zuciya irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshi ga uban gudun da na tiƙa. Hamdala nake gurin Allah da ya kuɓutar da ni daga sharrin Hajiya mai abinci da na Alhaji Habib. Can wata unguwa Muktar ya kai mu, ya tsaya a ƙofar wani gida har an rufe gidan domin dare tuni ya fara yi. Sai da ya buga aka zo aka buɗe, yana ce min nan gidan da nake ne gurin ƙanwar babana. Na gyaɗa kai kawai. Mata ta buɗe tana wani yatsina tana kallo na, sai na ga ta kalle shi ranta a haɗi rai. Ta ce, wace ce kuma wannan? Ya rausa yadda kai ya ce, ita ce wadda nake gaya miki, yanzu na ganta a hanya. Bai gama faɗa ba ta ja tsaki ta juya ciki. Na yi zuru ina bin su da kallo, to fa nan kuma Allah ya aiko da ni. Muktar ya dube ni da murmushi ya ce, mu shiga ciki Salma. Na tura kaina muka shiga a rumfar, ya ce na zauna. Ya nemi gefe na shi ma ya zauna yana cewa, lafiya Salma, sanar da ni daga inda kike. Me ya fito da ke daga gidan Hajiya? Eh, na ganki a hargitse. Na fashe da kuka ina bayyana masa abin da Hajiya ta yi min. Ya daɗe yana jinjina kai, sai can ya ja ajiyar zuciya yana duba na ya ce, eh, na san halin Hajiya. Dama shaidaniya ce, shi yasa na ce zan yi tunanin yadda za mu yi. Ashe ita tuni ta shirya cutarki. To, gwanda da kika gudu, Allah ne ma ya taimake ki, shaidaniya, kin bar hannunta kuma kenan, za ki zauna a nan. Babu wani ɓata lokaci za a yi aurenmu idan ya so bayan an yi bikin kin tare a can wani gidana na gado, sai mu san yadda za a bullo wa cigiyar inda iyayenki suke ko, domin ni ma ba zan so zamanki a haka babu iyaye ba, dole ne a yi wani abu a kai. Hawayen daɗi ya zubo min, ina murmushi nake dubansa na ce, na gode Muktar. A yanzu kan bani da wani burin da ya wuce ganin iyaye na, na riga na sadu da rayuwa, na gane cewa kowa ya bar gida gida ya bashi. Hakika iyaye rahama ne, to amma ta wace hanya kake ganin za a bi a san inda suke? Ya murmusa yana cewa ba matsala, ko gidan rediyo ne za a iya kai cigiya ko gidan talabijin sai a haɗa da hotonki. Idan Allah ya so aka yi haka, in dai suna raye sai kaga kun haɗu. Raina ya fari ta sai nake jin cewar a yanzu ba ni da wata damuwa kamar ma na ga inna da malam ne. Na ji ƙaunar Muktar ta shiga zuciyata domin za ya yi min babban taimako. Ya miƙe yana cewa bara na samo miki abinci ki ci ko? Ya miƙe ya shige ɗakin da na ga matan nan ta shiga. Mamaki nake sosai tunda matar ta buɗe mana ƙofa ta juya ba ta sake sauraron mu ba. Ta shige ɗaki, to gashi ya bi ta. Ina mamakin ya aka yi bi ta ɗaki alhali ta kasance ƙanwar babansa. To ina mijinta yake? Kuma ni me yasa ta haɗe min rai ta ƙi koda amsa gaisuwa ta? Na dai tattara na aje tunanin da ke raina, na jingina da bango ina share ƙwalla. Rayuwa a batsoro ce, wai ni Salma ce yau nake gararan ba a gari, na rasa matsuguni, na rasa tudun dafawa, gurin kwana ya min wuya sai an taimaka min. Lalle halina ya ja mun tagayyarar rayuwa. Da a ce tun farko ban biye wa ruɗin zuciya da zugar ƙawaye ba, da yanzu ina tare da iyayena muna rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, amma ina rabon wahala ya sanya ni kwaɗayi da buri na samun abin duniya. Na saɓa wa iyayena, na zalunci al'umma da dama, a ƙarshe na fita yawon duniya, gashi na dawo biyu ba ko ɗaya, ba wan ba ƙanin, sai tarin baƙin ciki da nadama mara amfani.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
Dama an ce da na sani ƙeya ce. Me yafi wannan muni ga ya mace ta ringa gararan ba a gari babu matsuguni? Na sake rushewa da sabon kukan yayin da na tuno inna da malam, ko suna raye ko sun mutu, haka ya Yusuf, anya kuwa suna tunawa da ni ko kuwa sun fitar da ni daga cikin zuriyar tasu kamar yadda na yi musu ikirari da zan fito cewa su manta cewa ma sun taɓa haifar wata ɗiya wai Salma. Tabbas idan har sun yi amfani da magana ta zuwa yanzu ba na ransu, sun fitar da ni, sun manta da ni, watakila suka gani ba za su saurare ni ba. Na kifa a gurin ina kuka, na kasa daina kukan na damar abubuwan da na aikata. Na tabka babban kuskure, gashi na dama na ta bi na, sakamakon na zuwan mun daki-daki. Sama da minti 30 sannan Muktar ya fito, ya je ya so min indomi da kwai ya kawo min, ina ta zubar hawaye. Haka ya sanya ni a gaba na ci, ya ce na kwanta. Ya shige ɗakin da ƙanwar babansa take. Da mamakin hakan na kwanta a raina, habbaci ya ɗauke ni, ban san san da ya fito ba. Washe gari ko da na tashi babu abun da ya haɗa ni da wannan miskilar mata, domin ko da na gaishe ta da ƙyar ta amsa da lafiya. Ta yi wuce wata. Na bi bayanta da kallo ina al'ajabi. To ni kuma me na yi mata take ta yi min gatse ne? Ko ko dan an kawo ni gidanta? Da Muktar ya fito muka gaisa, sai nake masa zancen ni dai ban san abin da na yi wannan antin taka ba. Ko ba ta son zamana ne a gidan take kin amsa gaisuwa ta? Muktar ya yi dariya ya ce, "Lubaba kenan, haka take, miskila ce, sai kin yi haƙuri. To ai ba wani zama zaki mai tsayi ba, zan je na nemar miki malamin da zai zamto waliyinki. Ai a ɗaura mana aure mu koma gidanmu ko?" Da sun koyar da kaina ina murmushi na ce, "To ina mijin ita wannan ɗin? Na ga tun jiya baya nan." Sai na ga ya so sakiya yana cewa, "Ai tafiye-tafiye yake yi ne, bai fiye zama a garin ba. Ba lalle ne ma ki gan shi ba har ki bar gidan. Yanzu dai ki kwantar da hankalinki, komai ya zo ƙarshe. Eh, da mun yi aure zan san duk yadda zan yi na nemo miki iyayenki." Na saki murmushin jin daɗi na ce, "Na gode Muktar, Allah ya saka da alheri, babban buri na kenan, idan ka yi min haka ka gama min komai." Sai miki yana cewa, "Bara na nemo miki abin kari domin Lubaba ba ta jin daɗi, ba za ta iya yin girki ba." Sai kuwa na ce, "A'a, don ta girki in dai akwai kayan girkin ai sai na yi." Ya ce, "Ba za a wahalar da ke ba." Sai kuwa na miƙe da sauri ina cewa, "To me ya amfani na?" Ya nuna min kicin ɗin, ɗan ƙarami ne da risho da kayan girki. Na kunna risho na ɗaura ruwan zafi, sai fice yana cewa, "Bara na sayo biredi da madara ko?" Ina ta kici ne ya haɗa wutar ne na ji an bangaje ni har sai da na kifa, saura ƙiris na buge goshi ba don Allah ya sa na tare da hannuna ba. Na ɗago cike da mamaki. Lubaba ce a tsaye a kaina tana riƙe da ƙugu. "Ke wace irin dabba ce mara hankali da tunani da zaki shigo wa mutane kicin daga zuwa gida? Eh, gayyar yunwa dama ya kwaso ya kawo min gida." Na yi zuru kamar wata sauna ina dubanta, raina yana ɓaci amma sai na haɗe. Cikin ladabi na ce, "Ke yi haƙuri Anti Lubaba, cewa ya na ɗora mana, ke ba za ki iya ba, ba ke da lafiya." Da kawo min mangari da hannu, yi min shiru munafuka, salon iya yi da karuwanci za ki nuna min kuma baki isa ba. Tashi ki fice min daga kicin, yar yunwa, babu abun da kika isa ki dafa a gidan nan matuƙar ina ciki, shi kuma zai dawo ya same ni. Daidai lokacin Muktar ya shigo, ni kuma na miƙe ina share hawaye. Ai kuwa Lubaba ta yo kansa da tujara game da fisge kayan hannunsa. "Ni za ka mayar 'yar iska? Wallahi a yanzu na wargaza maka komai don salon rashin mutunci da neman jawo min raini sai ka tura yarinya kicin ɗina? Eh?" Sai na ga Muktar ya diririce yana faman bawa Lubaba haƙuri. "Ai ba za mu yi haka da ke ba Lubaba, a bar maganar tunda ba kya so ba za ta sake ba." Da ja tsaki game da shigewa ciki da kayan da ta kwata a hannunsa, ni dai tsaye na yi ina kallon ikon Allah. Lalle wannan mata ba ta da kirki. Muktar ya kalle ni game da ƙaƙalo murmushin yaƙi ya ce, "Ya haƙuri Salma, eh haka halinta yake, sai ana lallaɓa ta, bara na je na samo miki wasu."
Ya juya ya fice da sauri. Ni dai don takaici zaunawa ne a gefen rumfar ina sake da warwara, zuciyata ta cunkushe, na rasa irin tunanin da zan yi. Ko ina na je matsala? To wai shin sai yaushe ne zan fara daina gamuwa da matsala a rayuwa? Abin daki-daki yake zuwar mun daga wannan sai wannan. Idan ina tunanin abin zai yi sauƙi sai ya sake jirkicewa. Na sanya hannu na share ƙwallon da ta kwaranyo min. Allah na tuba, ka yi man afuwa, ka kawo min ɗauki. Har Muktar ya dawo ina zaune, ya dire min kofin shayi da madara a haɗe, sai madara irin ta leda ɗin nan da kuma ƙaton biredi. Da yake cikin yunwa nake, haka na sanya su a gaba na shanye, yana zaune kawai yana kallo na. Ba na gama na dube shi da murmushin yaƙi na ce, Muktar, yana da kyau ka gaggauta sanya lokacin aurenmu na bar gidan nan, matar gidan nan ba ta ƙaunar ganina, kada na je garin haka ta sanya ka fasa aure na. Ya zari ido yana duba na. Ita ta isa ta sanya na fasa aurenki? Na gyaɗa kai. Ƙanwace fa ga mahaifinka, kaga kuwa dole ne ka yi mata biyayya ko don albarkacin mahaifinka da za ta ci. Sai ya gyaɗa kai, eh to haka ne kam, amma dai duk da haka ba ta da hurumin hana mun aurenki. Abin dai da ya sanya kika ga ba ta son ki, akwai wata ƙanwar mijinta da take so na, ni kuma na ƙi sauraron ta. Ta so ƙwarai na amince ta haɗa ma aure na ƙiya. To dalili kenan da ya sanya take kishi da ki. Ganinta ke ce kika sanya na ƙi zaɓinta. Na gyaɗa kai ina cewa ni na san ruwa baya tsami banza, dole akwai dalilin ƙiyayya ta a gurin antinka Lubaba. Ya ce ki kwantar da hankalinki, yanzu da na fita zan je gurin wani malami na ne masa bayanin komai, zai shige mana gaba a yi komai cikin lokaci. Ni ma ɗin ai na gagauta in ganki gidana. Na yi murmushi kawai, ya miƙe ya shige ɗakin Lubaba. Na rasa me suke ƙullawa, idan ya shiga ɗakin sai ya daɗe, ko da yake yanzu da ya shiga faɗa kawai na jiyo tana yi, shi ma yana taya ta. Na yi shiru kawai ina sauraron su. Zuwa yanzu na fara sabawa da halayen Lubaba. Na lura 'yar zafin kai ce, ni kuwa da nake a raɓe ai dole na ɗau haƙuri na sanya ido, domin an ce faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. To haka muka ci gaba da zama har tsawon sati guda a gidan, kullum Muktar ke shigo min da abincin safe, rana da kuma dare. Magana kuwa har lokacin ba ta haɗa ni da Lubaba, sai ta shiga kicin ta yi girkin abin da take so, ta zauna ta ci ta ƙoshi, ta zubar da raguwar a shara ina kallo. Shi kansa Muktar ɗin sai ta ga dama take bashi. Ranar Juma'a da na cika kwana 8 a gidan, da daddare Muktar ya shigo da goro da alewa, ya ce gobe za a ɗaura mana aure. Ya je gun wani malami ya gaya masa matsalata, shine zai zamto waliyina, shi kuma wai wasu yayyen babansa ne waliyansa. Ai kuwa dai washe gari tsirarun mutane suka ɗaura mana aure da Muktar akan sadaki ₦10,000. A ranar ya kawo min kaya kala 5 a ɗinke, ya ce na yi haƙuri, bayan na je gidansa zai haɗa min lefe. Sadakin nawa ma da ya bani karɓa ya yi, ya ce zai je ya siyo min kayan amfanin gida. A can wai wani gidansa na gado za mu zauna. Yana fita na durƙushe ina kuka, ko ina kyan da nake takama da shi da duk aure-auren da na yi cikin daula, yau gashi na yi auren da ya fi na ya Yusuf ƙasƙanci, domin shi lokacin ya yi min akwati guda kuma iyayena sun yi min kaya, amma yau gani zan yi auren talauci kuma ba ni da wani gata ko ‘yanci. Dole ne na yadda, domin idan ma na ƙi amincewa ba ni da gurin zuwa. To na je ina, wa zai karɓe ni? Duniya da babu gaskiya ba a yadda da mutum.
Nunan ƙuri'ar Lado. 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 Nunan ƙuri'ar Lado.
To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Kamun nan.